Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Gwaggo ta isa ƙofar ɗakin Shatu. Ƙullin maganin da ke ɗaure a gefen zaninta ta warware. Ta shiga cikin tsakiyar ɗakin ta tsaya, kamar yadda boka ya bata umarni. Hura garin maganin ta yi sau uku, duk sanda ta hura sai ta kira sunan Shatu. Bayan Gwaggo ta fita ne, Shatu da ke kwance ji ta yi kamar ana mata ihu a kunne. A firgice ta farka, sai dai kuma amon ihu take ji kamar ana ƙara mata shi a kunnenta. A jikinta ne take ji kamar ana shafa mata wuta. Wata murya ce mara daɗin sauraro ta ji tana ƙwala mata kira. Wani irin ƙunci tare da tashin hankali ne ta ji ya mamaye zuciyarta. Gaba ɗaya ji take ta tsani zama a cikin gidan. Gani take kamar in ta ƙara sakwanni a cikin gidan za ta iya rasa rayuwarta a yanda take ji. Kamar an hankaɗo ta, haka ta fito daga ɗakin ba ta ko duban gabanta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ɗan Dauda da ke riƙe da katanga zai haura, jin motsin mutum da suka yi ne ya sa su laɓewa domin ganin ko waye. Tsoro da mamaki ne ya rufe su ganin Shatu, ƙara shan jinin jikinsu suka yi a ginin. Ɗan Dauda ne ya dubi Haruna ɗan mai gari ya ce, "Allah ya sa ba ni kaɗai na gani ba," ya faɗa cike da tsoro. Cikin ƙarfin hali ɗan mai gari ya ce, "Me ka gani?" Shatu ya ce da ƙarfi, "Idan ba idona ke min gizo ba." Haruna ya ce, "Ita ce mana, to me ta fito yi ne? Ko can dama tana fitowa ne, ko ba mutum ba ce?" Duk ya haɗa wa'annan tambayar. Shatu kam da ta nasa tafiya take yi amma ba ta san inda ta nufa ba, gaba ɗaya ba ta hayyacinta. Ganin tana shirin ɓace maganin su ya sa Haruna yin sauri domin cin mata, domin ya sha alwashin ko menene sai ya tafi ya gani. Ɗan Dauda ne ya yi saurin riƙe shi yana kallon su ya ce, "Da gaske kai tafiya za ka yi?" Harara Haruna ya bi shi da ita ya ce, "Cika ni, ka manta abin da ya fito da mu kenan, to wallahi ko meye sai na tafi na gani." Da gudu ya nufi inda take, ɗan Dauda na biye a bayan shi domin ya san halin Haruna akan kuɗi. Ya riga ya yi musu mugun sabo, idan yanzu ya yarda da shi ya ɗauko ta, to ba zai bashi ko sisi ba. Wahalarsa ta tafi a banza kenan, duk hana izonsa da ya yi bacci, ya tashi a wofi. Da gudu Haruna ɗan mai gari ya sha gabanta yana huci saboda gudun da ya yi. Turus ta tsaya kamar wacce aka dasa komai, kamar mai nazari. Kallon ta yi da kyau, lallai Shatu ce wannan, ya faɗa a cikin ransa. "Ina za ki cikin wannan tsohon daren?" Ya ce da ita tare da nuna ta. Yanayin abin da take ji a jikinta ya sa ta falfalawa da gudu. Rufa mata baya Haruna ya yi cikin duhun daren. Ɗan Dauda da ke baya, ganin Shatu ta gudu, shi ma ya bi bayan su. Da ƙyar Haruna ɗan mai gari ya riƙe ta, ɗan Dauda da ya iso shi ma ya riƙe sa. Yadda ita suka yi a kwance, wani irin ihu ta saki, Haruna ya ce, "Miƙo min igiyar nan in fara ɗaure hannuwan tukunna." Gaba ɗaya matse ta suka yi gudun kar ta ƙwace musu, suna nan ba su ankara ba suka ji an yi watsi da su. Cikin sauri Haruna ya yi yunƙurin tashi don ya bi mata, ji ya yi an ɗauke shi an jefar sai da kansa ya bigi ƙasa. Ganin haka ɗan Dauda ya shafa ma kansa lafiya ya tsaya, ta kan abokinsa ya yi, ganin ya wahala sosai. Shatu kam sai Allah, domin sai ƙara nutsawa take cikin dajin. Bash kam da Jamil kusan idanunsu ba su runtsa ba. Tunanin lokacin da suka yi za a kawo musu Shatu suke yi a daren yau. Jamil ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa, ya ga lokaci har ya wuce, domin ƙarfe 3:45 na dare. "Why?" ya ce, yana kallon Bash da ya rangaɗa tagumi. Bash ya ce, "Ni wallahi ba babban damuwa ta irin a ce ba mu sami biyan buƙatar mu ba da wannan yarinyar. Kenan lokacin mu ya tafi a banza a wofi? Kai, it's not possible," ya faɗa da ƙarfi. Bash ya ce, "Ka duba ka gani, one week muna abu ɗaya a garin nan, mun kasa samu, but why?" Jamil ya ce, "A jiya da muka yi waya da Dad, yake tambaya ta yaushe ne za mu dawo, ko a nan za mu ƙarasa hutun ne.
Na ce maybe kowane lokaci ana iya ganin mu. Wane ne Bash? Bash ɗa ne ga Alhaji Nasiru mai gidan gona. Alhaji Nasiru babban ɗan kasuwa ne, ‘'ya'yansa uku, biyu mata, Bash ne tilon ɗansa namiji. Alhaji Nasiru ba ƙaramin ƙauna yake nuna ma Bash ba, baya son abin da zai ɓata ran ɗan nasa. Hakan ya sa Bash yin abin da ya ga dama kuma yake so. Jamil ɗan maƙocinsa ne, Alhaji Mado. Alhaji Mado mahaifin Jamil babban ɗan siyasa ne. Bash da Jamil a tare suka tashi tun suna yara, a school ɗaya suka yi har zuwa shigar su jami'a. Jamil da Bash tun ba su kai haka ba suke neman mata, irin manyan 'yan matan nan ne suke nema saboda iyayensu sun sakar musu kuɗi, yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Hutun da suka samu ne ya sa su tafiya ƙauyen Shuni, inda mahaifin Bash yake da gidan gona. Daman irin wannan zango ne suke tafiya, kwana 2 3 suke yi su koma, sai gashi ganin Shatu ya sa sun wuce yadda suka saba. To fa. Har garin Allah ya waye Shatu tafiya take ba tare da ta san inda take nufa ba, sai dai a yanzu kwata-kwata ba ta son tuna gida ko sunan ƙauyen da ta fito, an riga an saka mata tsanarsa a ranta. Babbar hanya ta ga ta fito, ita bata san a ina take ba a yanzu, saboda wurin daji ne, ba kowa a wajen, sai dai ɗaiɗaikun motoci ne ke wucewa a wajen, a guje ba sa ko tsayawa. Tsallaka titin ta zo yi, da gudu wata mota ta zo ta bige ta, wani wawan birki motar ta yi tare da yin ribas. Matar da ke zaune a gaban motar ta yi saurin buɗewa ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take faɗa. Alhaji da ke tuƙin motar ne ya fito shi ma a ruɗe. Hankalinsu ne ya ƙara tashi ganin wacce suka bige ko motsi ba ta yi. Alhajin ne ya kalli Hajiya da ta ruɗe ya ce, "Ki riƙa min ita mu saka ta ciki." Bayan sun saka ta a motar ya ja suka tafi, dama sun kusa isa a cikin garin. Bai fi minti 30 ba suka shiga cikin garin, direct wata clinic suka wuce cikin garin suka amshe ta domin ba ta taimakon gaggawa. Cikin sa'a suka samu numfashinta ya dawo, sai dai gurjewa da ta yi a hannunta. Kwana 2 ta yi suna treatment ɗinta, Hajiya da Alhaji kullum sai sun zo duba ta, tare da kawo mata breakfast. Da ƙyar take ci saboda ba ta jin daɗinsa. Bayan an ba su sallama ne, Hajiya ta isa inda take, ta dafa ta cikin kulawa ta ce, "Baiwar Allah, daga ina kika fito? Kusan a kullum muka tambaye ki ba ki gaya mana, sai dai kuka da kike yi. Ki daina kuka, baki san yawan kuka yana haifar da ciwon kai ba ne? Kin ji ‘yata? Yi shiru," Hajiya ta ce da ita tana kallon ta, sannan ta ce, "Ki yi shiru ki faɗa min, kin ga an ba mu sallama, ki faɗa min, kin ga har gida zan kai ki da kaina." Wani kuka Shatu ta sake fashewa da shi tana girgiza kai, ganin ba ta son faɗa ne, ta ce, "Me sunanki?" A hankali ta ce, "Shatu." Allah sarki, Hajiya ta ce, "Kin ga sunan mama ta gare ki, oya tashi mu tafi, Alhaji na jiran mu a mota, an ba mu sallama, mu tafi gida tukunna ki huta." Ganin Shatu kamar ba ta iya saukowa daga gadon ne ya sa ta riƙa mata suka sauko. Hijab Hajiya ta miƙa mata ta ce, "Amshi ki sa, na ga kamar ko mayafi ba ki da shi." Sannan a hankali take takawa saboda rashin ƙwarin jiki da ba ta da shi, sai a sannu za ta dawo normal. Alhaji da ke tsaye a bakin mota, ganin su tafe yasa ya buɗe musu murfin motar. Hajiya ce ta zauna a gaba bayan ta buɗe ma Shatu gidan baya. Ta zauna ta gaishe da Alhaji. Shi ma ya amsa cikin kulawa tare da yi mata sannu. Shatu kam tun da ta shiga motar ta saki baki da hanci tana kallon gari. Yau kuma a wace duniyar ta faɗo ne? Ba ta da amsa, jin hon ɗin da motar ta yi ne ya sa ta dawo cikin nutsuwa. Wata ƙatuwar ƙofa ta ga an buɗe musu, motar ta shiga ciki. Numfashinta ne ya tsaya lokacin da ta ga kyau da tsaruwar cikin gidan. Anya ba don ta tabbatar ba mutuwa ta yi ba da ta ce aljanna ce. Me sunan mamata? Fito min iso, Hajiya ta ce. A birkice ta fito tana zaro idanu kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Mu tafi, Hajiya ta ce da ita. Hajiya na gaba tana bayanta. Wani wuri ta ga sun bi da ya fi inda suka fito tsaruwa. Wani abu ta ga Hajiya ta danna ƙofar da suke tsaye a gilas ta buɗe. A tsaye ta yi ta ƙame, Hajiya ce ta kalle ta ta yi murmushi, ta san ba komai ne ke damunta ba sai ƙauyanci. Hannunta Hajiya ta ja suka shiga ciki, kamar makaho da ɗan jagora. Suna shiga cikin falon, nuni Hajiya ta yi mata da ta zauna a kan kujera, amma a ƙasan kafet ta zauna. Ɗaya daga cikin manyan kujerun alfarmar da ke cikin falon, Hajiya ta zauna, tare da ɗaukar wayarta. Ta yi kira, bugu ɗaya aka ɗauka a can ɓangaren. "Ina son ganin ki, gani a babban falo," kawai ta ce, tare da ajiye wayar. Daidai shigowar wata ‘yar dattijuwa, cikin sallama ta iso gaban Hajiya tare da yi mata sannu da zuwa. Yawwa, Ta amsa, sannan ta ƙara kallonta ta ce, "Karime, ga yarinya nan, ki shiga da ita ciki ta gyara. Idan ba ta yi daidai ba, a gyara mata, kin ga baƙuwa ce." To, insha Allahu Hajiya, Allah ya ji ƙan mahaifa. Amin, Hajiya ta amsa, sannan ta dubi Shatu da ke dunƙule wuri ɗaya, tana rarraba ido kamar a ce kyar ta arce. Hajiya ta dubi Shatu ta ce, "Mai sunan mamana, tashi ki bi ta, za ta nuna miki inda za ki sauka kafin ki huta, kin ji?" To, ta ce, tare da tashi tsaye ta bi bayan Karime. Wani haɗaɗɗen ɗaki ne Karime ta kai ta. Babu ce kawai babu a cikin ɗakin, amma komai akwai a cikinsa na jin daɗi. Ruwan wanka Karime ta shiga toilet ta haɗa mata, sannan ta kira ta ta nuna mata yadda za ta amfani da komai na cikin toilet ɗin. Ta ce, "Idan baki gane ba, za ki iya yi min magana." To kawai, Shatu ta ce da ita, ta shiga. Ko da ta fito, Karime murmushi ta yi mata, tare da miƙa mata kayan da ke hannunta ta ce, "Ga kaya, in ji Hajiya, ta ce idan kin shirya, ki same ta a falo." Amsa ta yi tare da godiya. "Kar ki damu yarinya, wannan kaɗan daga alkhairin Hajiya Nafisa kenan," Karime ta ce, tare da miƙewa ta ce, "Bari na baki waje ki shirya, zan shiga kicin kafin ki fito." Mai kawai ta shafa a cikin kayan da aka ajiye mata don kwalliya. Doguwar riga ce mai kyau tare da mayafinta. Bayan ta saka, kallo ta bi kanta da shi, anya ita ce kuwa? Tabbas sutura ita ce mutum. A lokacin ne Karime ta shigo. "A haba, har kin shirya kenan?" Eh, ta ce. Jagora Karime ta yi mata har bakin falon ta nuna mata. A hankali ta shiga tare da yin sallama. Hajiya da Alhaji tare suna zaune tare a cikin falon. Cikin jin nauyi da kunyarsu ta isa ta zauna. Dubanta Hajiya ta yi ta ce, "Mai sunan mamana, ki faɗa mana gaskiyar labarinki domin mu san irin taimakon da za mu yi miki. Ga ni ga mai gidana, ki gaya mana, kar ki ɓoye mana komai. Kina ji na? Domin tun haɗuwata da ke, Allah ya sa min tausayinki da son taimaka miki." Wani irin kuka ne ya zo mata sanadiyar ƙunci da raɗaɗin da zuciyarta ke mata a duk lokacin da take son tuna gida ko malam. Sai dai har yanzu ba ta son abin da zai kawo sanadiyar komawarta gida. A hankali ta ba su labarin rayuwarta har zuwa lokacin da suka haɗu da ita. Shiru duka suka yi cikin tausaya mata, tausayawa rayuwar da ta yi. Hajiya Nafisa wani nazari ta yi tare da cewa, "Tashi ki shiga ciki mamata, zan neme ki." Tashi ta yi tana share hawaye. Hajiya Nafisa ce ta kalli mai gidan nata ta ce, "Kai mai ka fahimta a labarin wannan yarinyar?" Kallon Hajiya ya ce, "Kin san a yanzu duniyar nan kowa kansa ya sani, ba mai tausayin wani ko taimakon wani. Masu imani kaɗan ne." Tabbas haka ne, Hajiya Nafisa ta amsa masa, ta ce, "Ni a nawa nazari sai na ga kamar komai da sa hannun uwar riƙonta, duk da bamu san gaskiyar lamari ba. Amma ba komai, akwai Allah, Allah ya bayyanar mana da gaskiyar lamarinta, domin akwai ruɗani da tausayi a ciki." Amin, Alhaji ya ce, tare da tashi ya ce, "Ni zan wuce ofis." To a dawo lafiya, Hajiya Nafisa ta ce, tare da yi masa rakiya har bakin mota ya tafi. A sannu Shatu ta zama 'yar gida, Hajiya Nafisa tana jan Shatu a jikinta kamar ita ce ta haife ta. A yanzu kowa ya san Shatu a da, a yanzu idan ya ganta ba zai gane ta ba. Ta yi kyau sosai, ta murje, ta zama kamar wata budurwar Larabawa. Hajiya Nafisa na jin daɗin zama da Shatu sosai saboda yarinya ce wacce ba ta da son jiki. Tun da safe take tashi ta yi mopping na cikin gidan tare da share ko'ina na cikin gidan. Tun Hajiya na hana ta har ta haƙura. Ta ɓangaren girki, a yanzu ta iya wasu abubuwa da dama. Domin idan Karime na aiki a kicin, Shatu na tare da ita. Kasancewar ita ma Karime mace ce mai kirki, ba ta da matsala. Tana ƙaunar Shatu, wani abin ma ita ke kiranta ta gwada mata, ganin tana sha'awar iya girki kala-kala. Hajiya Nafisa na jin daɗin haka sosai. Ɗan zaman da ta yi da Shatu tana sha'awar halayyarta. Yarinya ce wadda ba ta da hayaniya ko rawar kai, ga kawaici da alkunya, ga nutsuwa da biyayya, don komai za ta baka sai ta durƙa har ƙasa. Waɗannan ɗabi'un nata ne ya ƙara shigar da ƙaunarta a zuciyar Hajiya Nafisa. A yanzu ne Hajiya ta saka a kira mata ita, cikin nutsuwa ta shigo, cikin farin ciki da fara'a da bata saba gani a fuskar Hajiyar ba ta gani a yau, ta isa wurin Hajiya Nafisa. Hannunta Hajiya Nafisa ta riƙo tare da bata key, cikin murna ta kalli Shatu ta ce, "A gobe ne ɗana zai dawo daga Ingila, na kammala karatunsa da ya yi a can. Wannan mabuɗin part ɗinsa ne, ki tafi Karime ta nuna miki, ku gyara masa ɓangaren, a gobe ne jirginsu zai sauka." Kai tsaye part ɗin nasa suka tafi, Karime ce ta buɗe ƙofar suka shiga daga ciki. Kyau da tsaruwar wurin ne suka tafiyar da hankalin Shatu.
Kai jama'a, kamar ba za a mutu ba, ta faɗa a cikin ranta, irin ganin daular da aka zuba a ciki. Sakin baki ta yi, a babban falonsa ne ta ga manyan pics ɗinsa, kamar ka yi masa magana ya amsa, saboda fitowar da suka yi sosai. Bayan sun ƙare gyara part ɗin, Shatu ce ta dawo ƙofar ta rufe. A washe gari, gaba ɗaya tashi suka yi cikin aiki don haɗa ma ɗan lelen Hajiya kayan tarbarsa. Domin a yau, Hajiya da kanta ta shiga kicin domin haɗa ma yaronta abin da yake so. Shi kanshi Alhaji yana gida domin ya yi celebrating ɗin dawowar ɗan nasa. Misalin ƙarfe 2 daidai aka ƙare komai, kowa da ke cikin gidan sai da ya yi wanka ya shirya. Hajiya da Alhaji ne suka tafi airport domin ɗauko shi. Ƙarfe 3 daidai jirgin su ya sauka, da gudunsa ya zo ya rungume iyayen nasa domin ya yi kewarsu, duk da suna zuwa kai masa ziyara. A cikin happy ya isa gare su, yana faɗin, "Miss you mom, miss you dad." Alhaji da Hajiya Nafisa sun cika da farin ciki ganin yaronsu ya zama big man, haka suka isa gida cike da murna. Kayan abinci dama tuni an jera su a kan tebul, bayan ya ɗan huta ne ya yi wanka ya fito, tukunna suka nufi dining domin cin abinci. Shitu tana cikin ɗaki, tagumi ta yi tana zubar da ruwan hawaye a kuncinta. Tabbas ba abin da ya fi rayuwa da iyaye daɗi, musamman yadda ta ga Hajiya Nafisa na murna da ɗaukin ganin ɗan nata. Karime ce ta shigo ɗakin ta ce Hajiya na son ganinta. Tashi ta yi ta nufi part ɗin Hajiya Nafisa. Yasir ne ke zaune a kujerar da ke kusa da Hajiya yana duba laptop. Hajiya da hankalinta na kan TV da ke cikin falon. Sallamar da ta yi ne ya dawo da hankalinsa a kan ƙofar. Yasir da ya saki baki yana kallonta. To ina suka samu wannan baƙuwar Indiyar? Sai dai Hausar da ya ji tana yi ne ya tabbatar masa da cewa Bahaushiya ce. Hajiya ta ce, "Me sunan mamana, kin ga ɗana Yasir? Na san za ki yi mamaki don ban faɗa miki cewa ina da yaro ba." Ta nuna Yasir ta ce, "Gashi nan, ki ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, kin ji?" Yasir ya kalli mom ya ce, "Ina kika samo min little sister kyakkyawa haka?" Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Zan faɗa maka daga baya." Ɗan rusunawa Shatu ta yi cikin ladabi ta gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa mata tare da nuna mata wurin zama, duk da bata so zaman ba. Haka ta zauna, hira yake yi da ita kamar ya daɗe da saninta, duk da ba cika amsawa take ba saboda rashin sabo. Hajiya kam hankalinta na wajen kallo. Karima ce ta kira ta domin shiga kicin don ɗora girki. Da sauri ta tashi don jin kiranta da take yi, dama a takure take. A kwana a tashi ba wuya a gurin Ubangiji. A yau watan Shatu 3 a gidan Hajiya Nafisa, tana jin daɗi ƙwarai da gaske a zamanta da Hajiya. Ta ɓangaren Yasir, yana ba ta kulawa, duk da ya ji labarinta a wurin Hajiya, hakan bai sa ya canja mata ba. Sai dai matsalarsa ɗaya, tun da ya dawo a kullum part ɗinsa 'yan mata ne ke go-slow suna haɗa ɗan ƙaramin party. Shatu tana ganin sa rungume da 'yan mata. Wata rana mace biyu ta gani ya shigo da su a cikin gidan, ba mai shigar kirki a cikinsu, duka rungume suke a jikinsa, suna tafe suna kissing ɗin juna. A daidai lokacin da ta fito don shan iska, ganin hakan ya sa ta yi saurin ɓoyewa har suka wuce. Wannan abin ya ba ta mamaki, ganin iyayensu ba su tsawatar masa akan ya daina ba, domin duk abin da yake yi a gaban idonsu yake yi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.